To fa, wata sabuwa, gwamna mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya sake fitar da sabon gargaɗi ga waɗanda suke ba gwamnatin Ganduje bashi da su dakatar da bayar da bashin nan. Wannan yana zuwa ne a cikin daren jiya yayin da Abba Gida Gidan a shekaran jiya ya fito ya yi gargaɗi, ya ce yana ba da shawara cewar dukkan waɗanda suka sai filayen gwamnati da su dakatar da gininsa, inda a jiya dai gwamnatin Gandujen ta fitar da zazzafin martani zuwa ga Abba K Yusuf ɗin, gwamna mai jiran gado, inda gwamnan ya ce har yanzu fa shine gwamna, Abba ya jira a rantsar da shi kafin ya fara katsalandan akan maganganun gwamnati, inda ya ce yin hakan da yake yi riga malam masallaci ne. Sai gashi a cikin daren jiyan Abban ya kuma fitar da wata zazzafar sanarwa cewar yana gargaɗin dukkan waɗanda suke ba wa gwamnatin Kano ta Ganduje bashi da su dakatar da ba da wannan bashi. Kamar yadda kuke gani haka Abba Kabir Yusuf ya sanya a shafinsa, inda ya ce muna ba wa bankuna da masu ba da bashi ko lamuni na gida da ƙasashen ƙetare shawara a kan su kaucewa baiwa gwamnatin Kano mai barin gado bashi ba tare da sanin gwamnati mai jiran gado ba daga 18 ga watan Maris zuwa 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023. Abba Kabir Yusuf, inda ya sake sanya da Turanci ya ce, "Public Debt Suspension Advisory. I wish to issue this public advisory to prospective and subsisting leaders, domestic and foreign, that effective from 18 March to 19 May 2023, approval of loan facilities to Kano State Government should be with the consent of our incoming government. AKY." Wannan shine sanarwar da Abba Kabir Yusuf ɗin ya sake fitarwa domin gargaɗi ga duk wanda suke bada bashi, wato walau bankuna ko kuma ƙasashen ƙetare, ga gwamnatin Kano da su dakata da ba wa gwamnatin Kano, wato ta Ganduje, wannan bashin, domin hakan ka iya zama matsala. Wannan gargaɗi da Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi tun a farko da ya yi ya tashi da wato wasu hankali, inda sai gashi a yanzu wannan zai taɓa Gandujen ne kaɗai, saboda irin yadda yake shirin barin gado da kuma irin bashi da yake ciyo wa jihar Kano, wanda wannan suke ganin cewar ba haka ya kamata yi ba. Dama dai tun da fari wasu na tunanin cewar gwamnatin Ganduje za ta bawa Abba Kabir Yusuf sabuwar rigima a kansa ta biyan bashi, wanda a yanzu gwamnatin ta Kano ta Ganduje ta tara wa Abba Kabir Yusuf bashi mai tarin yawa, wanda sai Abban ya yi ƙoƙari da gaske zai iya biyan su, domin wannan bashi shine zai fara haɗa shi rigima da wato 'yan jihar Kano, inda a yanzu suke ganin cewa in dai ba mai gidansa Kwankwaso ne zai samo masa hanyoyin da za a bi wajen biyan waɗancan kuɗaɗe ba, to tabbas in bai wasa ba sai ya cinye tenuwarsa rabinta ba a biya waɗancan kuɗaɗe ba, kuma hakan ya haɗa shi rigima da al'umma. To masu saurare, kun ji dai sabuwar sanarwar da Abba Kabir Yusuf ɗin, gwamna mai jiran gado, ya yi akan wanda suke ba wa gwamnatin Kano bashin. Ganduje dai a halin yanzu yana shirin barin gado, kuma ga batun bashi da yake ƙara ciwo gwamnatin Kano. Shin wannan abin da yake yi anya babu wata manufa a ciki? To masu saurare, muna jiran jin sharhin ra'ayinku akan wannan bashi da Ganduje yake ci.